Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla, wanda marubuciya Safiya Abdullahi Musa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A hankali take tafiya duk da ta ba shi baya, amma tana jin tsayuwarsa a wajen cikin jikinta, sai dai bata san me ya tsaida shin ba. Kafin wani lokaci kafin ta kai ga ɓacewa a wajen ta ji tashin motar tasa a hankali. Sai ta dinga jin wani abu mai kama da kewa yana son kama ta. Inda ta yi ƙarfin hali ta tattara duk wani jarumtarta ta yi fatali da wannan batun. Ta kuma ƙaryata kanta da kanta. Wani mugun shewa ta ji sanda ta shiga ɗakin kwanansu, dama tun cikin aji ta fuskanci suna gulmarta da ido. Dan dai da malami a ajin babu damar su yi mata magana ne. Da ido ta bi su ganin yadda suke ta mata dariya. Dalla malamai, bana son iskanci, me abin dariya a jikina? Ko ni mahaukaciya ce? Sai sannan Hindatu ta ce mahaukaciya tuburan kuwa. A ya Haidar ɗin da ba shi da mutunci. Ya zakin da babu ruwanki da shi aka hana ni neman soyayyar ɗan bawan Allah nan. Ashe kin san cewa ƙarshe ne shi a soyayya. Ya gama haɗuwa ta ko'ina. Sai ga shi ya kashe ki da soyayya a gun ajiyar motoci. Har jama'a suka wuce kuma baki sani ba. Ni dai gaskiya ƙawa kin min yankan baya ba kaɗan ba. Ta faɗa tana haɗe fuska. Janna ta ce ni fa ban ga laifinta ba. Tsakani da Allah fa, waye zai ga guy irin wannan yana da dama ya bari ya wuce shi? Wallahi ko ni ce sai inda maina ya ƙare min. Idan kuwa ina zaune ya zo ya taya, ai babu wani kwane-kwane, zan yi wuf da abina. Babi babi na tsiya suka buɗe suka dinga yi mata, ita dai ci kanku bata ce musu ba. Haka nan ta samu kanta da kasa tanka musu, sai dai ta tafi ban ɗaki sannan suka saurara mata. Da ta dawo kuma aka shiga hirar yaushe gamo. Nan ma sai da suka tsokane ta. Daga yanzu zan je na dawo. Daga yanzu zan je na dawo ƙawa kuma sai muka ji ɗib. Daga yanzu zan je na dawo ƙawa kuma sai muka ji ɗib. Tsaki ta ja tana naɗe abin sallarta. Wallahi Hajja ce. Ashe ta riga ta taima. Dariya suka saka. Janna ta ce Allah dai ya biya Hajja. Wallahi ta kyauta mun. Harara ta jefa mata, Hindatu ta cafke. Ta taimake ki kuwa, don baki ga kyan da kika ƙara ba. Allah ya sa an yi mai gaba ɗayan. Ta faɗa suna tafawa. Daidai daidai ta fuskanci iskanci da tsiya suka tanadar mata buhu-buhu, sai ta miƙe ta bar musu ɗakin. Sai dai zancen Hindatu ya tuna mata da abin da ya faru a waccan ranar, ranar da ya so ya yi mai gaba ɗayan. Sai wani ƙaramin murmushi ya suɓuce mata, ita kaɗai ta ja hijabinta zuwa ƙasan hancinta. Tana jin kunyar kanta da kanta. Dawowar ta ba jimawa aka soma jarabawa, wanda daga ita ɗin watanni kaɗan suka rage musu su yi jarabawar kammala makarantar. Kamar dai kowane lokaci bata ɗaga ƙafa ba, ta ba da himma wajen karatunta sosai, duk da cewa lokaci zuwa lokaci tunaninsa yakan faɗo mata a rai. Har yakan tsaida ta na wasu mintuna kafin ta ɗora. Tun tana yaƙin ture zuwan tunanin kwanyarta har ta haƙura ta ba shi dama, sai ya zame mata jiki. Don kusan duk sanda ta zo kwanciya bacci shine abu na ƙarshe da za ta yi kafin baccin ya ɗauke ta. Kaf zamansu na Abuja sai ta yi bitarsa ranar da za su yi sallama na ƙarshe da sauran moment nasu. Ba ta san me yasa a kwanakin take yawan duba wayarta ba. Ko da yaushe tana kan checking SMS da WhatsApp message fiye da yadda ta saba. Ba ta san dalili ba. Sai ran da zuciyarta ta yi mata wata tambaya wanda a take ta girgiza kai alamar a'a. Kina tsammanin samun kira daga gare shi ne? Wannan ita ce tambayar da ta yi wa kanta wanda ko sau ɗaya ba ta taɓa yarda da hakan ba. Jarabawar wannan karon suna samun interval sosai, da haka duk sanda ta ga akwai intervals mai yawa sai ta tafi gida. Tafiya gidan yakan sa mata nutsuwa kuma yakan sanya ta ji kamar ta ɗan rage nisan da ke tsakaninta da wani abu wanda a da yake nesa da ita. Sannan a hankali ta tabbatar da kanta damuwa ce. Damuwa ce ta rashin ganinsa ko rashin jin muryarsa na tsawon tagwayen sati, har ana neman shiga sati na uku. Hatta a gida Hajja ta fara ƙorafin shirun Haidar. Bai kira ba. Haidar bai kira ba, ko an kira ba a samunsa. To Allah ya sa dai lafiya. Addu'ar da ta sanya gaban Zara mugun faɗuwa saboda tuna maganar da ya gaya mata.
Zan yi tafiya mai nisa, waje mai haɗari. Zan iya dawowa, zan iya salwanta a can. Ki yafe min idan na saɓa miki a tarayyarmu. Kawai sai ta ji kuka ya suɓuce mata. Ta danne shi har sai da ta kai ɗaki sannan ta sake shi. Kuka dai sosai wanda ta kasa yarda da dalilin kukan nata. Da zuciyarta ke ta bata, sai dai ko ba komai ta ɗan ji nauyin da ke ƙirjinta ya ragu. Ranar sama-sama ta yi karatun jarabawar da za ta zana a jibi. Washegari ta haɗa kayanta ta koma makaranta. Wanda jarabawar kawai dai ta san sai dai Allah ya tsallakar da ita, amma ita kanta bata gama tantance abin da take rubutawar ba. Haka yake ba ko akwai kusakurai da gyararraki ba. Hajja kuwa bin Zara ta yi da kallo tun sanda ta ga ta yi ɗaki da sauri sanda take jajjaɓin kwanakin da Haidar ɗin ya shafe babu shi babu labarinsa. Murmushi ta saki duk da tana cikin fargaba, sai ta ɗaga hannunta sama tana cewa, "Allah na gode maka, Allah na gode maka. Ko yau na mutu, Ubangiji ka cika min duka burina. Allah ka ƙara haɗa kan zuri'ata da iyalina. Allah ka ƙara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wasila da fadila." Daga haka ta sauke hannun nata, zuciyarta na mata daɗi. Ba shakka komai ya yi daidai yadda take so. Ta san cewa da zarar ya dawo komai zai kammala daidai. Ranar da suka kammala jarabawarsu suka samu hutu na wasu kwanaki ba masu yawa ba, saboda za su dawo ne su yi maza su ɗora sabuwar semester ta ƙarshe. Tana kwance a ɗakinsu kamar ba wanda ke shirin tahowa gida, kamar ba wacce ke shirin tahowa gida ba. Tana kallon su Hindatu suna ta shiri tun sanda ta dawo daga Abuja. Ta lura da wani abu, ɗabi'un su Hindatun sun canza gaba ɗaya. Abubuwa da yawa sun daina yin su, yanayin shigarsu ya canza sosai. Wanda hakan ya ba ta mamaki, sai dai bata taɓa tambayar su ba. Hindatun ce ta ƙaraso ta taɓa Zaran da ke kwance rubda ciki, sai da ta ɗaga kai tana duban Hindatun. Hijabi ne ɗan madaidaici a jikinta wanda ta ɗora shi saman abayarta wadda ta rufe jikinta ruf. Tunanin me kike ne, Mrs. Haidar? Murmushi ta saki ta tashi ta zauna tana duban Hindatun, fuskar ta ƙunshe da murmushi. Ina mamakin me ya canza ƙawayena haka tashi guda. Murmushi ita ma Hindatun ta yi ta zauna gefen Zara. Tasirantuwa muka yi da ƙawar ƙwarai. Hakan shi ya canza mu. Sannan kuma muka yi aiki da hankali da tunanin da Allah ya ba mu. Muka ga cewa Da yammaci ne likis tana zaune a falon Hajjanta, gidan yau kusan shiru yake saboda duka yaran gidan suna Islamiyya. Sauran kuma kowa yana wajen sabgarsa ta yau da kullum kamar sashin nasu. Yau su biyu ne daga ita sai Hajjan. Da yake unguwar tasu babu laifi ba sa rasa NEPA, TV ce a kunne take aiki. Sai dai duka hankalin Zara yana kan wayar hannunta, chatting take kuma tana jin daɗin zama sosai. Wayar Hajja da ke gefen da ta ji ta ɗauki birari, ta waiwaya ta kalli wayar da yake tana dab da ita, kan hannun kujerar da take kai. Namba ce babu suna. Yanzu Hajja ta tashi. Yanzu Hajja ta tashi bata jima ba ta shiga toilet. Sai ta miƙa hannunta ɗaya ta jawo wayar ta ɗaga ta kara a kunnenta. Yayin da ɗaya hannun take ci gaba da danne-dannenta da shi a tata wayar. Hajja ba ta kusa, amma idan ta iso za a gaya mata. Shiru ta ji an yi duk da cewa da alamu ba wai rashin network ba ne. Tun daga hayaniya irin daga ɗan nesa da inda mai wayar yake yin wayar nan tana shigo mata. Tana ji sai ta ɗan maida hankalinta kan kiran. Ta ɗaga wayar ta duba ta ga ana kan layi, ta sake maidawa kunnenta tana faɗin, "Hello." An ce Hajjan ba ta kusa, idan ta fito za a gaya mata. Jin still dai an sake yin shiru sai ta ɗaga wayar daga kunnenta haɗi da jan tsaki ta kashe kiran. Ta maida wayar gefenta ta ajiye ta ci gaba da chat ɗinta. Tana shirin shiga wani group nasu na 'yan makarantar Kachako Unity Girls. Group ne na 'yan set ɗinsu da suka gama makaranta a shekarar. Sai ga saƙo daga saman WhatsApp ɗinta ya shigo da baƙuwar namba. Ba ta fasa shiga group ɗin ba sai da ta shiga ta gama uzurinta ta fito sannan ta duba saƙon. Saƙo ne da bai wuce layi ɗaya ba amma sai ya tsaya mata a rai. Ta dinga nanata shi ita kaɗai. Kin yi nesa da idanuna da rayuwata, amma kina kusa da ruhi da zuciyata.
Sake shiga profile ɗin ta ko za ta ga suna, babu suna babu DP. Ta bincike contact ɗinta tsaf babu mai irin number. Zargin da ya zo kanta ya sa ta yi saurin ɗaukar wayar Hajjan ta buɗe. Ta loda numbers ɗin ta danna dial ko za ta ga suna ya fito a number amma babu tabbacin. Zarginta ba haka yake ba kenan ba Haidar ba ne to waye? Jin takun tahowar Hajjan ya sa ta maida mata wayar ta ajiye don ta lura yanzu wani gani-gani take mata a kan wayarta. Sai dai ta ganta Hajjan, me ake min da waya ne? Ba na son fa satar lamba. Ato, idan mutum na so ya yi min magana da kaina na ɗauka na bashi. Shiru Zara ta mata sai da ta ga ba za ta yi shiru ba sannan ta ce, Ni ai duka wayarki Hajja babu lambar da zan sata fa. Babu wata namba da zan sata fa. Kawai ko ban ɗakin za ki shiga, ki dinga shiga da abarki mota. Baki ta taɓe oho dai. Banda rashin gaskiya daga jin tahowata sai a maida waya da sauri a aje. Kin ga kuwa ai babu gaskiya ne. Ta ƙarasa maganar tana zama sai kawai Zaran ta yi kwanciyarta ba tare da ta sake amsa mata ba. Tana ci gaba da maimaita saƙon jikinta yana bata daga inda saƙon ya fito amma zuciyarta ta gaza gaskata hakan. Har sai da ta gaji da kallon saƙon kamar shi zai bata amsar tambayarta. Ta sauka daga WhatsApp ɗin ma gaba ɗaya sai ta ɗaura wayar saman ƙirjinta ta lumshe idanunta tana tuna wasu abubuwa da suka zama mata farilla. Kullum sai ta bitar su a kwanyarta. Haka nan tuna su suke sanya ta nishaɗi suke kuma ɗebe mata kewa. Bayan wasu kwanaki, yamma ce lis wanda tun safiyar ranar ake fama da haɗowar hadari da kuma washewarsa. Sai dai zuwa yammacin hadarin ya haɗu sosai a sama. Yana ba da iska mai sanyi haɗi da ƙamshin ƙasa, wanda hakan ke alamta cewa ruwan sama na tafe kowane lokaci daga sama. Ita da Umaima da Ilham ne a falon Hajjan. Ilham na mata manyan kitso a kanta saboda wanke shi da ta yi. Ya kuma ishe ta haka nan babu kitso, tana mata kitson suna hira jefi-jefi suna kuma kallon tashar Arewa 24. Gidan yau ma babu mutane sosai. Duk sun tafi sunan faccalar Hafsat da ta haihu, da yake mace ce mai kirki kusan kowa ya san ta a gidan. Sauran yaran kuwa kowa yana makaranta. Suna daga zaune suka jiyo ƙarar shigowar mota a harabar gidan. Ilham ta kalli Umaima kai, yau wani cikin su Abba ya dawo gida da wuri. Mun shige su, yau mun yi fashin makaranta. Wallahi mu nemi wajen ɓuya. Harara Zara ta aika musu tana cewa ko kun ɓuya sai na gaya musu. Ba yadda ban yi da ku ba ai kuka ƙi ji. Haka ma Hajja gwara ma ku zauna su zo su gan ku ya fi muku sauƙi. Tana rufe baki hancinta ya soma shaƙar mata ƙamshinsa sai ta saki ajiyar zuciya. Tana mamakin yadda ta damu da lamarinsa haka da yawa. Ta san cewa ba shi ɗin ba ne kawai kamar ta saka lamarin a ranta ne da yawa shi yasa take jin hakan. Da haka ta yi shiru tana duban bakin ƙofar ɗakin Hajjan. Tana kallon yadda iska ke ɗaga labulen falon. Kamar a mafarki ta ga tsayuwar mutum bakin ƙofar falon. Gabanta ya wani faɗuwa da ta jima ba ta yi irin ta ba. Ta ɗaga kanta a hankali daga kan takalman da idanunta ke iya gani zuwa saman fuskar mutumin da ke tsaye. Haidar ne cikin yunifom na sojoji da suka bayyana zallar kwarjini da kamalar shi. Cikakken yunifom ne a jikinsa sai dai babu hula a kan shi. Kamar yadda ta lura ba kasafai ya fiye son sanya hular ba. Idanunsu ne suka sarƙe cikin na juna kowannensu ya shiga kallon ɗan uwanshi. Zuciyoyinsu na wani irin rawa tamkar an kusanta mayen ƙarfe da ƙarfe. A hankali ya soma takowa cikin falon idanunsa cikin nata. Wani irin abu mai ƙarfi yana jan sa hannayensa zube cikin aljihun wandonsa. Tamkar mai sanda haka ya ci gaba da takowa har ya iso dab da su. Ya Haidar, sannu da zuwa. Muryoyin Ilham da Umaima suka karaɗe kunnuwansu sai ya cire idanunsa a hankali zuwa kan yaran. Sam bai gansu ba, bai kula da su cikin falon ba sai yanzu. Sai ya gyaɗa kai muryarsa da wani irin laushi ya amsa da yauwa sannunku. Ya ƙarashe zancen idanunsa na sauka kan lallausan gashin Zaran da Ilham ta kai kitso na ƙarshe ta kalmashe mata jelar. A hankali cikin wani irin sanyi da laushi. Zaran ta miƙa hannu ta jawo ɗankwalinta da ya zame tun da aka fara kitson. Ta lulluɓe kan nata idanunta har yanzu suna ƙasa. Ta gaza sake haɗa ido da shi, sai zuciyarta da ke wani irin bugu duk sai suka miƙe. Ilham ta ɗauke man kitson da kum suka nufi ƙofa ita da Umaima.
Kan su gama ficewa Hajja ta fito ta yi turus cikin mamaki tana dubansa. Kai kuma yaushe ka shigo? Fuskarta na washewa da far'a, yanzun nan ko minti ɗaya ban yi ba. Sakin labulen da ta riƙe ta soma takowa ciki. Lale marhaban. Wannan irin tafiya haka babu sanarwa babu labari, tun muna ta zuba idanun ganin ka har mun haƙura mun janye. Ɗan ƙaramin murmushi ya saki na gefen baki yana gyara tsayuwarsa. Har yanzu idanunsa yana kanta, ita ke ɗaukar hankalinsa tunda ya sanya ƙafafunsa cikin falon. Wani irin kyau da haske ya ga ta ƙara masa, sai yake ganin kamar an canza masa ita. Bai sani ba tsabar kewar da ta addabi ruhinsa da zuciyar shi da ma gangar jikinsa ce, ko kuma dai haka ne da gasken ta sauya. Ya ci gaba da dubanta na gefen ido sanda take miƙewa daga ƙasa zuwa kujera saboda wani irin weak da jikinta ya cikin ƙanƙanin lokaci. Barka da dawowa. Ta faɗa kanta na kallon yatsunta da ta sa wa lalle jiya da daddare saboda ta gaji da yadda suka yi fari har faratan hannunta. Ko kaɗan ba tare da wani jin nauyi ba, kamar ma ya manta da Hajji da ke wajen. Ya zuba mata mayun idanunsu. Ya zuba mata mayun idanunsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.
Assalamu.